Yadda bidiyon yarinyar nan ya saku, ko in ce yadda bidiyon Hafsat Lawansi ya saku, gaskiya abun ya bani mamaki. Saboda wannan bidiyon a cikin wayana yake fa. To amma abun mamakin, shin abokina ne ya tura wannan bidiyon ko budurwata? Sannan kuma in su ne, da wane lokaci suka tura wannan bidiyon? Na yi matuƙar mamaki. Wannan bidiyon ba bidiyo ba ne wanda Hafsat za a ce wai ta yi shi a yanzu. Bidiyon nan jimamme ne. Hafsat budurwana ne. Mun shekara 3 muna tare da Hafsat, kuma ba wanda ya raba mu da ita. Muna matuƙar son juna da Hafsat da kake ganin ta nan. Shi yasa ko ne sometimes wasu videos wanda irin muke yi na waƙa hakan nan tare za ka ga muke da ita. To amma gaskiya wannan abun ya zo ya matuƙar girgiza ni. Ya matuƙar girgiza ni saboda a cikin wayana na ɓoye bidiyon ne. Na sa bidiyon a private da password. Amma ta yaya wannan bidiyon? Ni sai nake zargin kamar wannan bidiyon daga wayan Hafsat ɗin ne aka cire. Saboda a ran da na mata wannan bidiyon, confirm kan wannan bidiyon ni na mata bidiyon sosai. Ba wai an ɗauki bidiyon ba ta sani ba ne. Quite sure ta san da ɗaukar bidiyon saboda ita ta ce in mata bidiyon. Lokacin wanka ne ma muke yi ma lokacin tare da ita, muna gama wanka sai ta ce in mata bidiyo kenan fa kamar abun da wasa. Sai na ajiye kyamara na mata bidiyo har kusan minti 3, in za ku iya gani minti 3 na bidiyon da second 4. Na tsaya na mata bidiyo kamar da wasa fa, a cikin wata sabuwar iPhone ne ma. Na ce bari in gwada mata hasken kyamarar da nake aiki da shi. Sai na ɗauka mata bidiyo kenan fa. To amma ta yaya wannan bidiyon ya yaɗu har ya je wayan wani har ya posting a TikTok, shine inda abun ya bani mamaki. To ban san ko Hafsat ba ne ta tura mata ƙawarta ko kuma ce wata ƙawar Hafsat ɗin ne ta zo ta ɗauki wayanta tana bincikewa ta ga bidiyon ta tura. Amma ni gaskiya bidiyon nan ya matuƙar bani mamaki. Bidiyo quite sure kam in dai ba Hafsat ba ni nake da wannan bidiyon. To amma yaya aka yi har aka je aka posting bidiyon, shine abun da fi damuna. Waye ya tura kuma? Sannan ta yaya ya shiga har ya san da password ɗin inda na ɓoye fina-finai na ya je ciro bidiyon nan ya je shi ya je posting? Abun tambaya kenan. Mutane da dama za su gani kamar eh, Hafsat ta yi bidiyon da gangan ne ko kuma, to inda dai za a iya ba ta laifi shine saboda ni a yanzu ban sani ba. Amma ba cikin wayana ba, zai zama na cikin wayanta ne ƙawayenta suka tura ko kuma suna wasu cacan baki haka da ƙawayenta. Ka san yanzu abin da mata suka fito da shi kenan. In dai ta mace ƙawarki ta raina ki, sometimes kawai yanzu su burin mata yanzu tone-tonen asiri ne. Tone-tonen asiri shi kenan damuwarsu, su yi ta aibantar da 'yar uwarsu, su posting bidiyon batsanta, shi kenan an kunyatar da ita a idon duniya, shi kenan mutuncin ta ya zube, shine kawai damuwan mata na yanzu. Sauran kuma don trending ne. Trending na me? Shine iya matsalar inda yanzu muke fuskanta a arewacin Najeriya. Abun yana ƙara girmama sosai. Inda abun ne ya ƙara bani mamaki, a inda naga bidiyon Hafsat. Naga bidiyon Hafsat na ce Allah tir, Allah wadai da irin wannan abun. Allah wadai da irin wannan bidiyon da muka yi. Abun da ya faru shine ina kallo ne a YouTube sometimes haka, nakan je in kalli sabbin fina-finai. Wai ina hawan YouTube kawai ko ina kawai bidiyo Hafsat Tsiraici. To inda abun ya bani mamaki ma shine bidiyon yarinyar nan ba iya ƙasan nan ya tsaya ba. Wallahi bidiyon yarinyar nan kana shigan channel ɗin Indiyoyi, 'yan Indiyan nan gaba ɗaya za ka ga fina-finan yarinyar nan ne kuma trending yake yi. Me amfanin wannan trending ɗin? Na tsaya, na tsaya, na yi lissafi. Na yi lissafi na ce to yanzu don Allah da na sani yana bayan ƙeya. Me yasa muka yi irin wannan bidiyo? Me yasa muka aikata abu haka? Na yi kamar zan yi kuka. To yanzu ita Hafsat abin da yake faruwa shine ita duk tana ganin ba wanda zai saki bidiyon nan ba ni ba. Sannan kuma abin da nake son ta sani, muna tare da ita. Muna tare da Hafsat kullum. To ta yaya za a yi ne kuma saki wannan bidiyon? Shine yanzu inda muke fuskantar ƙalubale tsakanina da ita. Tun ran da bidiyon nan ya saku har yanzu ba mu yi waya da ita ba. Hafsat ma ta bar inda nake ma gaba ɗaya. Ba ma ma tare da Hafsat kuma sanadiyan wannan bidiyon. To ni ina tsoron kar wani abu zai iya faruwa game da wannan abu, amma a Taƙaice ni dai cikin wayana kam a kulle yake ta ko ina da password, kuma ba wanda ya san password ɗina. Sannan wayana baya shigan hannun kowa. Wayana baya shigan hannun kowa. Amma wata budurwa na ɗin ne ba yadda za ta yi a ce wai ta san da password ɗina, ba wanda ya san da password inda nake ɓoye abubuwa sai ni. To amma maganan anan shine, shin ya za a yi wannan bidiyon ya gama bazuwa, abu ya gama wanzuwa, ba wani dalili, ba wani dalili da za a yi a samu a goge wannan bidiyon, ya zamana kawai babu wata hanyar da za a bi ne. Ni kuma daga nan na rasa soyayya ta da Hafsat. Sama da shekara 3 muna tare da Hafsat. To amma lokaci ɗayan nan da ibtila'in nan ta same ta, Hafsat ta tsane ni. Ni kuma na fito na gaya mata gaskiya, ni ba ni na tura bidiyon nan ba, ta binciki ƙawayenta. Saboda tana da ƙawaye da dama wanda suke ko a wurin shooting videos tana ba su waya, suna ɗan riƙe mata. To maybe sai ni nake zargin ko a cikin wayancan ƙawayen natan kenan, a cikin wancan ƙawayen maybe da samu a cikinsu ne wani ya tura bidiyon a cikin wayanta. Saboda sometimes mun je muna shooting, ƙawayen ne wanda irin masu riƙe kaya da sauransu, su ne sukan je su riƙe mana duk sauran abubuwan da su wayan. To amma waye ne tura bidiyon shine abun da yake confusing ɗina. Ya za a yi da wannan batun? Kuma yanzu akwai text da Hafsat ta min, ban san ya za a yi ba. Ta min text tana ƙoƙarin cewa kamar za ta shigar da ƙara. To yanzu in an shigar da ƙara ne kam mene laifi na ɗaya? Ba ni na posting bidiyo ba. Sannan ma in a ce za a shirya ne, a taƙaice ai ita ta ce a mata bidiyon ai ko ita ta ce a mata bidiyon. A wayana na yi bidiyon iPhone ɗina, na tura mata cikin wayanta. To abin tambayan anan, ta kai ƙara na, shikenan asirin.